Assalamu alaikum guys, man. Yau muna daren Alhamis, ko in ce, wai yau na daren Juma'a kenan? Boss. Yau daren Juma'a, yau Alhamis, and gobe episode zai fara dropping. So wannan special announcement nan ma na yanzu da zan bayar by akwai waɗanda suke so irin su samu waƙar original ɗin video ɗin Rikicin Duniya, ya episode 1 ɗin, da original audio ɗinta da original video ɗinta, da already wasu sun fara turo min 11K just to get irin original video ɗin da original audio ɗin. Yes. So gobe ne fa, gobe ne Juma'a, yes, zuwa bayan masallaci za ta yi dropping. Amma yes, ina sanarwa ce wannan ta musamman ga fans ɗina na kusa da ni da suke cikin ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Germany, ƙasar Niger, nan Kano State, Abuja, Katsina, ko ina da duk duniya. Yes, London, duk ina ganin mutane na wanda suke min maganar yaya, saboda jiya na yi posting din maganan album din Rikicin Duniya din gaba ɗayansa. So saboda haka yanzu sanarwa ta mai ƙarfi shine za ka iya min transfer ko kuma ka sami kamar magana ta DM ta Instagram dina in kana son ka samu original din, yes, wannan din waƙoƙin wanda kawai zan tura maka ne direct, direct. Yes, so wasu sun turo 1K, wasu kuma na ji sun ce min wani wata ta ce za ta turo 5,000, wani ya ce zai turo 10,000. Yanzu ma ina ga bai fi minti 4 ba da ya wuce na ga wata ta turo min 5,000. Yes, just to buy and encourage G Fresh Alamin movements. Yes, dan Kanawa, Hausa Fulani in general. So jama'a, ina neman haɗin kanku a wannan lokaci because kun san aka ce da ruwan ciki ake jan na waje ko? Yes, saboda aikin waka, this is what we do for a living, sana'a mu kenan. So muna son duk waɗanda suka furta su fans ɗinmu ne, 1,000 dai. Yes, ina sa ran 1,000 dai kowa zai iya min transfer don ya samu wannan original ɗin wanda direct ni dama ni kowa ya san ni da fans ina nake ma'amala 101 101. So saboda haka G Fresh Alamin ne ke magana, ni ne naku. Ina fatan kowa, duk wani masoyi na ya ga wannan artwork ɗin da na posting jiya na album ɗin Rikicin Duniya. Na yanda nake gaya muku cewar waka ce wacce ta shafi matsalar kowa, waka ce wacce za mu fara wannan ɗinta goban, wacce ta shafi matsalar kowa. Malamin addini ne, yara ne, student ne, 'yan mata ne, 'yan shaye-shaye ne, menene, duka kowanne abu mun yi bincike a kansa, just because shaye-shayen ma da ake ai yana da sila. Yes, kidnapping din ma da ake, mai isa su gwamnatin ba sa iya bawa matasan aikin yi daidai da, because yawanci akwai wanda suke shiga harkar kidnapping saboda talauci. Irin mutum ya nemi aikin ya rasa, wannan ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, sai kai da Allah wannan duniyan ma gaba ɗaya useless ce, kawai mutum ya ma fara aikin laifi, ko ma ba dai ƙarshen ta dai a ce mutuwa ba, to mutuwan ma ba sa tsoronta. Matasa a yau ba ma sa tsoron mutuwar. Saboda me? Saboda gwamnati ta hana su aikin yi. So za dai ku ji bayani mai ƙarfi sosai, har abin da ba ku taɓa tunanin za a taɓo ba a cikin wannan waƙar ta Rikicin Duniya, za ku ji shi, za ku ji shi kuma in a meaningful. Dama mu ana ba mu wannan regard ɗin cewar G Fresh Alamin fa waƙar mu daban take. Ana jin yan hip hop suna waƙa da yawa gaskiya, amma mu gaskiya yanda ake jin waƙoƙin mu, ake ganin waƙoƙin mu, ake ganin darajar waƙoƙin mu daban ne gaskiya. So ina godiya sosai saboda mu gaskiya ba ma waƙa haye. Kun san me nake nufi da haye? In za mu waƙa muna ɗaukan lokaci, muna bincike, muna research, muna ɗaukan lokaci. Ba ma waƙa haye kawai mu zo wai mu gwanaye ne, kawai mu fara waƙa haya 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 mu je, ba ma faɗan abin da zai amfani. Akwai abubuwan da nake faɗa a waƙa ta, albishirinku, da sai nan da shekara 100 wasu abubuwan ma za a fara wannan ɗinsu by predicting ɗin da nai, da karatun da nai, da research ɗin da nai. Masha Allah, alhamdulillah. So akwai research ɗin da nai wanda sai wani lokacin shekara 50 zuwa shekara 100 za a ke fito da magana ta, ake cewa wannan yaron fa ashe lokacin nan wani gaskiya fa yake faɗa fa. So wasu ba su san haka ba, wasu ba su san haka ba. So saboda haka, dan Allah dan Annabi jama'a, ina son kowa da ya ansa sunan fans ina, Mace ce ke ko namiji, mutum ya tura min ₦1,000 ko ₦5,000 ko ₦10,000 ko naira dubu kaza, duk dai yanda ya sawwaka. Just ni kuma sai in tura maka original ɗin waƙoƙin, ka ji su, ka ji su, ka ji su, ka gane, kai mana comments mai ƙarfi. So ƙarshe kuma zan yi godiya ga management ɗina, saboda gaskiya management ɗina na aiki sosai. Ba ni kaɗai nake yi wannan irin wannan aikin waƙar ko irin wannan aikin album ɗin. Ni kaɗai ina, abin ya sha kaina, ba zan iya ba. Sai da na haɗa da management team ɗina, mutum wajen huɗu zuwa mutum biyar. Na ɗaya akwai Dabo the Prof, yes, wanda yake gidan rediyon Dala FM. Shi ma sananne ne, marubuci ne, tsohon marubuci ne Dabo the Prof. Yes, so shi sa shi ma mun haɗa wannan tafiyar tare da shi Dabo the Prof. Sannan kuma sai Sonic Man. Sonic Man shi kuma shi ma dai masani ne akan waƙa, akan directing, akan research da sauransu. Sannan sai manajan Ado Gwanja, wato Bella Vocal, da shi kanshi Ado Gwanjan kansa, tafiyar tana tare, tare muke tafiya. Sannan sai Hamisu Breaker, shi ma Hamisu Breaker tafiyar nan duk tare muke ciki. Sannan sai Ali Jita, shi ma duk tare muke tafiya a wannan tafiya ta wannan album din na Rikicin Duniya. So saboda haka ina fatan sai Yusuf kuma, yes, Yusuf shi ma one of the artists da shi ma sananne ne. So YK, Yusuf YK. So na gode sosai, all my team, I thank you, Dabo the Prof. Sannan ina fatan da Allah in kai fans ɗinmu ne na gaske, ni fa ina cewa fans na gaske, kun gane me nake nufi? Ban ce kowa da kowa ba, ban ce kowa da kowa ba, kawai ina magana fans na jikina. Duk wanda Allah ya horewa da Allah zai iya yi min transfer, zai iya siyan wannan waƙar ko zai iya siyan wannan audio din da zan iya tura masa na wannan waƙar Rikicin Duniya din, original ɗinta. I'm talking about ni da kaina in tura maka. Yes, dama ni duk fans ina kowa ya san abokanai na ne duk duniya. Yes, so ina son ina sauraron saƙonku, masoya duk duniya, in ga transfer ɗinku akan wannan album ɗin na Rikicin Duniya, saboda muna ƙoƙari, muna ƙoƙari, kuma muna buƙatar a ci gaba da tallafa mana, a ci gaba da tallafa mana, saboda muna investing a lot of money, da time, da energy da sauransu. So mun gode sosai, mun gode. G Fresh Alamin ɗan Kanawa, ni ne naku, sai na ji ku. Thank you so much.